على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin wannan littafi na sifatu salatin nabi min at-takbiri ila at-taslimi ka annaka taraha. Za mu tashi raf'ul yadaini, daga hannu yayin kabbara wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi. Yace wa kana yarfa'u yadayhi taratan ma'a takbiri. A wani lokaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana daga hannu tare da kabbara, wato a tare ya ce Allahu akbar tare da kabbara din, kuma a lokacin zai daga hannun lokacin da yake furta kabbara. Yace wa taratan ba'da takbiri, a wani lokacin kuma kabbara ce take riga daga hannu, ita kabbarar harama zai fara cewa Allahu akbar sai kuma ya daga hannun. Yace wa taratan qablahu, a wani lokacin kuma daga hannun yake fara yi, sai ya daga hannun haka ya ajiye, sannan kuma sai ce Allahu akbar. Kaga uku kenan ko? Akwai ma'at takbiri, raf'ul yadaini ma'at takbiri, akwai raf'ul yadaini qabla takbir, akwai raf'ul yadaini ba'da takbir. Ko dai ka daga hannu tare da kabbara, ko ka daga hannu kafin ka yi kabbara, ko ka daga hannu bayan ka yi kabbara, duka ya tabbata. Yace wa kana yarfa'uhuma mamdudatal asabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana daga hannunsa, ‘yan yatsunsa suna miƙe, baya tankware yatsunsa, baya dunkule su, baya tankware su. Yana ɗaga hannayen, ‘yan yatsun suna miƙe a haka, suna miƙe. La yufarriju bainaha wa la yadhummuha. ‘Yan yatsunsa baya musu haka, baya warware su, sannan kuma baya dunkule su. Yaya kenan? A haka. La yadhummuha, baya dunkulewa, wala yufarrijuha, ba kuma ya wawware ‘yan yatsun a haka, mamdudataini ko mamdudatal asabi. Yace wa kana yaj'aluhuma hazwal mankibaini. Ɗagawar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake wa hannayensa, yana kawo su saitin kafaɗinsa, yakan kawo su saitin kafaɗinsa, wato haka Allahu akbar. In kai haka yayi Allahu akbar, saitin me? Kafaɗu. Wa rubbama kana yarfa'uhuma hatta yuhadhiya bihima furu'a udhnayhi. A wani lokacin ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ɗaga su ya kawo su saitin kunnuwansa haka, Allahu akbar, ko haka Allahu akbar, ko tare da kabbara, ko gabanin kabbara, ko bayan kabbara, duka wannan ya tabbata. Yace wad'ul yumna 'ala al-yusra wal amru bihi. Bayan kabbarar harama, idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara karatun sallah, yana ɗaukan hannunsa na dama ya ɗora akan hannunsa na hagu, sannan ya ɗora su akan ƙirjinsa. Yace wa kana sallallahu alaihi wasallama yada'u yadahu al-yumna 'ala al-yusra. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ɗora hannunsa na dama akan hannunsa na hagu. Wa kana yaqulu, yana cewa inna ma'sharul anbiya, yana cewa mu taron annabawa, umirna bi ta'jili fitrina wa ta'khiri suhurina. Baki ɗayan mu annabawa an umarce mu mu gaggauta buɗe baki, mu jinkirta sahur. Babu wani annabi da Allah ya aiko face a cikin addininsa akwai gaggauta buɗe baki, akwai jinkirta sahur. Yace wa anna da'a aymanana ala shama'ilina fi sala. Kuma dukkanin annabawan Allah babu wanda yayi sallah ba tare da ya ɗora hannunsa na dama akan na hagu ba. Tunda shari'o'in annabawa sukan bambanta. Annabi Isa da ya zo wa bani Isra'ila sai ya ce musu, wali uhilla lakum ba'd allazi hurrima alaikum. Yace ni Annabi Isa na zo muku da wata sabuwar shari'a ba irin ta Annabi Musa ba. Za ku tarar akwai sauƙi a cikin tawa shari'ar, wasu abubuwan da da haramun ne a cikin Attaura, to na zo muku da Injila, za ku tarar a cikin Injila kuma Allah ya halatta. Wali uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaikum. A wani wajen kuma Allah ta'ala ya ce li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Allah ya ce kowane annabi mun bashi shari'a gwargwadon al'ummarsa, gwargwadon yanda muka ga dama mu shar'anta masa. Wato kowane annabi ya zo da shari'arsa daban da ta wannan, wannan shari'arsa daban da ta wannan, wannan shari'arsa daban da ta wannan. To amma a nan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nan baki ɗayan mu mun yi ittifaki, annabawa iri ɗaya Allah ya ba mu. Gaggauta buɗe baki da jinkirta sahur da kuma ɗora hannun dama akan na hagu a cikin sallah, dukkanin annabawa suna yi. Dukkanin annabawa suna yi. Akwai wasu ƙungiyar Izala ya kamata a ɗan ba da labarinsu. Da ke asalin ƙungiyar Izala, wanda ya san tarihinta shekara kusan 40 zuwa 50, bayan da Sama'ila Idris, wani soja ne mai son addini da sauransu, ya yi ƙoƙarin assasa wannan ƙungiya a gwamnati, ya yi mata rijista a gwamnati da sauransu. Ya zo ya gabatar da ita zuwa ga Malam Abubakar Gumi cewa mun yi wata ƙungiya dan kaza da kaza da kaza da manufofi kaza da kaza masu kyau. Malam Abubakar Gumi ya yi musu addu'a, ya sa musu albarka, ya ce Allah ta'ala ya datar da ku. Shikenan suna zuwa wa'azuzzuka ƙauyuka da musuluntar da maguzawa da taimakawa mabukata da gina masallatai da makarantu da sauransu. Kaga ai duk ba komai a nan, duk ba matsala, ayyuka ne na alkhairi. Allah ta'ala ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. To ana nan sai aka samu rabuwar kai lokacin da idan abun duniya ya ratso, aka fara samun wani abu na duniya a cikin harkar da'awa. Duk inda ka shiga, inda labarin da'awa ne da ke mun dan zazzagaya, mun ga wurare daban-daban, ba iya Najeriya ba. Duk inda ka je zaka tarar da abin da yake haifar da fitina ya haddasa rabuwar kai a tsakanin malamai ko masu da'awa. Zaka tarar lokacin da Allah yake buɗa musu a samu abun duniya, a samu kuɗi, shikenan kuma sai kaga shedan ya shigo, wancan yana sukan wancan, wancan ya zagi wancan, wancan ya yi wancan sharri, wancan ya rabu da wancan, wancan ya fita daga ƙarƙashin wancan, wancan ya ce ba ruwansa da wancan, duka. Amma lokacin da ba su da ko ƙwandala, ba su da ko sisi, sai kaga ana zaune lafiya, ana ta addini lafiya kalau. Amma kuɗi, fitinar kuɗi tana ratsowa, sai kaga an samu fitina, an samu rabuwar kai. Kuma wannan magana ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce li kulli ummatin fitna, sai ya ce wa fitnati ummati wa fitnatu ummati mal. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowace al'umma akwai fitinar da Allah ya fitine su da ita, kowace al'umma akwai jarabawar da Allah ya musu. Amma ni al'umma ta jarabawar da Allah ya musu shine kuɗi, mal, dukiya. Yanzu nan za a samu matsala tsakanin ƴan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya, sai kaga idan kuɗi ya ratsa sai kaga an daina sallama, an daina gaisa. Sau nawa ake faɗa a rabon gado? Sau nawa ake zuwa kotu akan rabon gado? Sau nawa za a ce mahaifi ya faɗi ya mutu, ‘ya'yansa suna ta jelan kotu akan rabon gadon abin da ya bari na duniya? Ana ta faɗa kuma. An daina sallama, an daina gaisawa, an daina zumunci, an rusa duk wata alaƙa, an yanke zumunci saboda wannan abun duniya.
To haka ita wannan ƙungiyar Izala abin da Allah ya jarrabe ta kenan, sai aka zo aka rabu. An fara samun kuɗi da motoci, ana da account, ana da miliyoyi, wancan ɗan siyasa ya ba da kuɗi, wancan wane ne ya ba da kuɗi, wancan minista ya ba da kuɗi, to fa shikenan. Sai fitina ta shiga cikin ƙungiyar Izala, sai ta dare guda biyu, ta zama da Jos da Kaduna. To ɓangaren Jos ɗin abin da ya faru, su kuma da aka rabu ɗin sai suka ga to duk wani abu da waɗancan suke yi su ya kamata a ce su sun daina, ya kamata a samu bambanci. ‘Yan agaji, kun san ‘yan agaji ai, ‘yan agajin Izala asalinsu suna sa igiyan nan ta kamata soja ɗin nan, suna sa ta ne a hannun hagu, asalin ‘yan agajin Izala. To da suka rabu sai su suka ce to namu ‘yan agajin su mai da ita hannun dama. In ka lura da ɗan agajin Izala ɓangaren Jos, za ka ga igiyar su nan a hannun dama take. Ina ba da muna fahimta. Su kuma wannan na ɓangaren Kaduna tana hannun hagu. To da iya nan igiyar suka tsaya da sauƙi. To har abubuwa na sunna sai suka ce su sun wannan tunda dai suna ɗora hannun dama akan hagu suna yin haka sunnar manzo Allah, to su a daina, a dinga yin haka. Su ƴan ɓangaren Jos sai aka daina, aka ce a dinga yin haka. Suka ce to waɗancan ma suna aiki da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suna yin sallama su ce assalamu alaikum rahmatullah, assalamu alaikum rahmatullah. Suka ce to daga nan, daga yau an ba da ka'ida, duk wani masallaci da yake ƙarƙashin ƙungiyar Izala Jos sallama ɗaya, kada a ƙara yin sallama biyu, saboda waɗancan 'yan Kaduna sallama biyu suke, suna aiki da sunna, suna ɗora hannun dama akan hagu. Mu ma mu daina, mu dinga sakin hannun mu haka. Idan aka ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, suna cewa amin yadda manzo Allah ya koyar, to mu daina. Sai aka ba da doka fa, doka fa sai a aiko maka masallaci a ce daga yau sallama ɗaya, daga yau sallama ɗaya, kuma kada a ƙara ganin wani ya ɗora hannun damansa akan na hagu a cikin sallah. Kaga wannan ya zama wasa da addini kenan. An koma wasa da addini, an koma wasa da addini. Da a can dai suka tsaya wasu abubuwa nasu na daban, kaga da shi kenan. Amma har cikin abubuwa na sunna, karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aga wannan ba daidai ba ne. Yace wa marra bi rajulin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuce yaga wani mutum yusalli wa huwa yusalli, yana sallah, wa qad wada'a yadahu al-yusra ala al-yumna. Sai manzo Allah ya gan shi yayi kuskure, ya dora hannunsa na hagu ya dora akan na dama haka, ya tadda shi yayi kuskure. Fantaza'aha wa wada'a al-yumna ala al-yusra. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kama shi ya gyara masa, ya zaro daman da ya sa a ƙasa ya maida ita sama. Yace wa kana yada'u al-yumna ala dhahri kaffihi al-yusra war-rasgha was-sa'ida wa amara bidhalika ashabahu. Sannan wannan hannun na dama yana sa shi daidai da daidai akan tafin hagu haka ɗin nan. Kaga wannan me kenan? Shine alwad'u kenan. Wad'u al-yumna ala al-yusra haka. Jama'a kun gani? Haka ɗin nan yanda ka haka shi kenan, sai ka dora a kirjinka. Ko kuma alqabdu. Shi kuma alqabdu shine kamawa, sai ya zama nan ka kama nan, tsintsiyar hannu da Bahaushe yake cewa. In ka kama tsintsiyar hannu sai kai haka. Ko alqabdu haka, ko alwad'u haka. Duk wanda kai sunna ne, ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yi. Ko dai ka dora daman akan hagu haka dorawa, ko kuma ka kama haka. Ala sadrihi. Yace wa kana ahyanan yaqbidu bil yumna ala al yusra, a wani lokacin kuma kamawa yake, qabdu yake. Wa kana yad'uhuma ala sadr, akan kirjinsa yake dorawa. Wa kana yanha anil ikhtisar fi as-salah, wa huwa as-sulbu alladhi kana yanha anhu. To ina ga mu tsaya anan. Tsaya anan sai mu tashi idan Allah ya kai mu ranar Asabar.
Wasu wanda za a wasu idan suna sallah sai ga wani idan suka ji assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, sai kuma kaga yayi haka, ƙara yin haka. A'a, wannan haka din da kai ɗin nan duk babu shi. Wannan babu shi gaskiya, bai da wani asali. Abinda kawai yusallimu an yaminihi wa an shimalihi, yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Zai sallama ɗaya a hannun dama, ɗaya kuma ya juyo ya yi ta a hannun hagu. Amma wannan hakan nan da kai duka, wannan duka babu shi gaskiya, babu shi.
Wanda sun zo ta da kabara da kamar za a tafi idan mutum ya dawo Allahu akbar.
In ya zo me?
Ana sallah. An ta kabbara dai kawai in yazo zai tada sallah ba zai tsaya ya ce Allah kawai ne Allahu akbar.
Na fahimta. Wato mutumin da ya zo ya tarar an yi ruku'u a masallaci, in zai shiga sallah yana sauri ya riski ruku'u, to kawai sai ya ce Allahu akbar, kabbara ɗaya, sai ya shiga sallah. To na farko dai a nan wurin kabbarori guda biyu ne suke wajibi a kansa. Kabbara ta farko, kabbarar harama, ita rukuni ce cikin rukunan sallah. Kabbarar harama to kabbarar shiga sallah din, tunda shi yanzu yazo zai shiga sallah ai, to zai kabbarar harama. Ita kuma kabbarar harama ana yin ta a tsaye ne, ana yin ta a tsaye kyam, sai ka tsaya kyam sai kai kabbarar harama, Allahu akbar. To kayi ta harama, ka shigo cikin sallah kenan. To daga nan kuma sai kai kabbara ta biyu ta tafiya ruku'u, sai kai ruku'u. To idan yazo yayi guda ɗaya, idan wannan guda ɗayan da ya kabbarar harama ce, to sallarsa ta yi, bata ɓaci ba, sai ya zama ya rasa kabbarar tafiya ruku'u ne. Ita kuma barin kabbarar tafiya ruku'u baya ɓata sallah. Idan kuma wannan kabbarar da yayi kabbarar tafiya ruku'u ce, bai yi kabbarar harama ba, to bai da sallah. Kuma in ka tambaye shi, inda zai faɗi gaskiya, shi ma zai faɗi wacce yayi, ko zai faɗi wacce ce yayi shi, da wacce niyya ake nufi, da wacce niyya ya kabbarar da ya zo, da niyyar kabbarar harama yayi wannan kabbarar guda ɗaya da yayi, ko da niyyar kabbarar ruku'u yayi ta. Ina fata muna fahimta. In dai da niyyar kabbarar ruku'u yayi ta, to wannan ba shi da sallah, bai yi kabbarar harama ba, ya bar rukuni.
Wanda na gani shi kuma izo shi sai ma da ya tafi ruku'un ma sannan kuma ya
To kaga wannan da alama kabbarar ruku'u yayi, bai yi ta harama ba.
Sai ya rubu.
To kaga bai shiga sallah ba ma. To amma idan kabbarar harama yayi ya batta ruku'u, wannan yana da sallah, ya bar wata sunna ce cikin sunanus sala. Wata sunna ce ya bari, ita ce wannan takbiratul lintiqal, kabbarar da zai yi daga rukuni zuwa rukuni, daga rukunin tsayuwa zuwa rukunin ruku'u. To da haka abin da ake so kenan, ka zo ka tsaya kyam kai kabbararka, sannan kuma ka sake yin wata kabbarar ta biyu ta tafiya ruku'u. Wannan shine daidai. Kokwanto. Yayi ta tunanin abubuwa daban-daban. Har ya manta sallar. Wannan kokwanto yana bujurowa, zai wahala ma ka iya yin raka'a biyu baka yi wani tunane-tunanen ba. Zai wahala. Yana da wahala, shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yayi cikakkiyar alwala ya iya yin raka'a biyu walam yadhkur nafsahu, bai yi tunanin komai a cikin raka'a biyun nan ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gufirat khatayahu, za a gafarta zunubansa baki ɗaya. Malamai suka ce aikin yana da girma, yana da wahala.
Yana da wahala. Da kayi kabbara shedan zai zo jikin kunnenka ya gaya maka ya ce to ɗazu fa makullin nan da kake ta nema ashe ƙarƙashin fulo ka ajiye shi. Wallahi kana zaka ta neman wani abu ka rasa, amma kana yin kabbara a cikin sallah sai kaga ka tuna. Wato shedan zai ta ƙoƙarin ya sako maka wani tunanin ka dan ka bar sallah din, dan kai nesa da sallah din. Yanzu nan zai kawo maka tunane-tunane dan tunanin ka ya bar sallah. To da haka wasu wasan da ake ke ɓata sallah shine wanda har mutum zai rasa ma sallah na raka'a nawa yayi, ya manta ma gaba ɗaya raka'a nawa yayi. Amma wasu wasi da zai shigo ma cikin sallah kai ƙoƙari ka ɗauke hankalinka daga nan ka dawo da hankalinka kan sallah, wannan ba zai cutar da kai ba. Wannan ba zai cutar da kai ba. Amma za ga wani ko raka'a biyu ba zai iya yi ba, yana tsayawa zai manta raka'a nawa yayi. Ina fata muna fahimta.
Kuma idan mutum ya zo yana irin wasu yana sa irin kamar abu a raka'a uku ne ko kuma raka'a huɗu tare da idar da sallah ya saba ne, to shi kuma ya
Eh. Ya rasa ya zai yi, ya rasa yanzu raka'a nawa yayi. Wani in suka shigo sallar shi da wani sai abin da ya dinga la'akari da shi.
Ga wanda yake kusa da shi
Saboda shi tun da ya kabbara yana ta tunanin al'amuransa. To sai ya la'akari da na kusa da shi ya ga zai zauna tahiya ko kuma zai tashi. Tunda da ya san tare suka shigo. Ya san tare suka shigo sallar. To da haka sai ya ta la'akari da shi. To wannan ma in yayi hakan ma babu laifi. In yayi hakan yayi la'akari da kusa da shi din babu laifi. Idan kaga mutum liman yake bi, wannan dama liman ne ake jan sallah. Ko ba haka ba? Da haka sallarsa ba ta da matsala. Amma shi kadai ne ya zo ya yi sallama sai yake tunanin uku ya yi ko huɗu ya yi, to zai ɗauka cewa uku ya yi, ya tashi ya yi ta huɗun. Sannan sai ya yi as-sujudu ba'da salam, sai ya yi ba'adi. Sai ya yi ba'adi. Kun gane? In kai shakku tsakanin uku da huɗu ko tsakanin uku da biyu ko tsakanin ɗaya da biyu, to ka ɗauki mafi karanta. Wanne ne mafi karanta? Ɗaya ɗin ko biyu ɗin ko uku. To ka ƙaddara cewa domin shi ne yaƙini, ka ɗauki yaƙini sai ka kawo wannan guda ɗayan da baka samu ba. Wai baka samu ba, kai guda ɗayan da kake kokonto a kanta. Sai ka kawo ta, sannan sai kai sallama, sai kai ba'adi. Sai kai as-sujudu ba'da salami, sai kai sujjada guda biyu bayan kayi sallama. Wannan shine maganin kokonto in ya faru. Ka rasa raka'a nawa kai. Idan tsakanin uku da huɗu kake kokonto, to yanke cewa uku ne. Sai ka kawo ta hudun, sannan sai kai sujjada ba'da salami. Wannan shine in kokwanton ya faru. Eh, Allah ya datar da mu. Malam, ina ji kai ne na ƙarshe. Eh.
Malaman izala a da suna riƙe hannu daga baya baya ne.
Eh. Eh, daga baya ne mana, bayan abubuwa sun abin nan. Ko kawai da muka ba da labari, abubuwa sun faru sai aka zo aka rabu biyu. Wai aka ce wai akwai Izala Jos, akwai Izala Kaduna. Kuma ba a ga maciji. Ana gaba, ana adawa, ana faɗa da juna. Kuma ba akan addini ba. Kuma waɗannan sai suka ɗauki dokar duk abin da waɗancan suke yi to mu mu daina. Ko da sunna ne. Ka fahimta? Shine abin da muka faɗakar akai. To ko da ya tabbata aikin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, waɗannan su ce to wai su daina dan a saba waɗancan. Ka gane? Shine kawai abin da muka yi magana. Hassalan da awama wannan daban waɗannan daban. Eh.
Muka je muka ga in suka zo waɗannan suka zo suka musulunta da waɗannan, waɗannan su za su
Kondemin musuluntarwar?
Wallahi su je musu na mun je wajen waɗanda sai suka rinka cewa ai gara waɗanda ƙarshe waɗansu suka dinga migrate ma suna koma.
To ka gani ko? Kaga rusa addini da yi wa addini barna ko? Wannan barna ce.
In suka zo sai su ce musu Ba haka bane ba, ba haka ya kamata.
Ko da wato in dai ba su suka musuluntar da su ba, in suka zo su ce musuluntarwa ba ta yi ba, to ka gani? To ka gani ai babu abin da ya kai rabuwar kai sharri a cikin addini. Rabuwar kai ai ba abin da ya kai ta sharri. Rabuwar kai, mutane su rabu, kansu ya rabu cikin addini, to barnar da za su yi wa addini tana da yawa. Sai dai Allah ya rufa asiri. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.